Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: yuqalu li sahibil qur'an iqra warqi warattil kama kunta turattil fi dunya. Wato za a zo da mutane ranar tashin alkiyama aljanna, iyaka yawan haddaka, iyaka yawan matsayinka, iya yawan haddaka, iyaka yawan matsayinka. Wato za a ce wa ma'abota alƙur'ani: karanta, karanta kai sama, iqra warqi, karanta kai sama, karanta kai sama. Kana karantawa ana ƙara ma matsayi, a ɗaga shi kujera ɗaya, kujera biyu, kujera uku. Ya karanta Nasi, sai a ɗan ɗaga shi sama. Ya yi gaba, ya karanta Falaki, a ƙara shi gaba. Ya kai Sabbi, a ƙara shi gaba. Ya kai Amma, a ƙara shi gaba. Ya kai izu 10, a ƙara shi gaba. Ya kai, ya kai har wato iya matsayinka, iyaka abin da ka karanta na Alƙur'ani. Don haka ɗalibai ‘yan uwa da Allah ya ba ku dama ta saukewa Alƙur'ani a wannan makaranta, to ku yi ƙoƙari, iyaka yawan abin da ka haddace, iyaka matsayinka. Alaramma, da ƙur'ani da za a karanta ne, da ƙur'ani za a karanta ko da ka za a karanta.